Jama'a na tafka zazzafar muhawara a social media bayan da aka samu labarin shirin soma sayar da giya da za a fara yi a Saudiya. Amma fa za a fara siyar da giyar ne kawai ga jami'an diflomasiya. Wannan labarin na ci gaba da janyo cece-kuce a faɗin duniya, musamman a ƙasashen musulmai. Menene dalilin shugabannin Saudiya na amincewa da fara siyar da giyar? Waɗanne irin sharuɗa suka gindaya kafin a siyarwa da mutum giyar? Sai ku biyo mu domin jin cikakkun bayanai. Shirin sayar da giyar wani ɓangare ne na burin Yarima Muhammad bin Salman mai jiran gado na kawo sauyi a Saudiya nan da shekarar 2030. Gabanin shi, an share fage da baiwa mata damar tuƙi a ƙasar. Ga zuwa fatin ƙarshen shekara da ake cakuɗuwa tsakanin maza da mata, zuwa sinima domin kallon fim. Yadda aka amince a buɗe shagunan siyar da shisha, sannan kuma da irin jarin da ƙasar ta zuba a ɓangaren ƙwallon ƙafa. Haka kuma, an sauya tsari ta yarda mata za su iya zuwa wurare masu nisa ba tare da maharramansu ba. Sai dai akwai sharuɗa da aka gindaya a ɓangaren sayar da giyar ga duk wanda yake so zai siya. Na farko, babu wanda za a siyarwa da giyar sai jami'in diflomasiya wanda ba musulmi ba. Na biyu, duk wanda zai sayi giyar sai ya yi rijista a manhajar Diplo a kan wayarsa, sannan kuma hukumomi su sa hale masa. Na uku, sai dai mutum ya je da kansa, ba dai ya tura ɗan saƙo ya karɓa masa ba. Sharaɗi na huɗu shine sai wanda ya kai shekara 21 sannan za a iya sayar masa da giyar. Na biyar, dole sai mutum ya yi shigar mutunci idan zai je shagon karɓo giyar. Sharaɗi na shida shine babu ɗaukar hoto a ɗakin siyar da giyar. Sharaɗi na bakwai, an ƙayyade yawan giyar da za a siyarwa da duk mutum a kowanne wata. Matuƙar ya shanye ta, to sai ya jira zuwa wani watan. A ɓangare ɗaya kuma, Saudiya na waɗannan sauye-sauye ne domin goga kafaɗa da wurare irin su Dubai, Qatar, inda waɗannan dokoki ba a tsaurara su. Abin da ba ku sani ba shine, tun sama da shekara 70 dama ana siyar da giya a Saudiya, amma an haramta sayar da ita ne a shekarar 1952. Bayan da wani daga cikin 'ya'yan Sarki Abdulaziz ya yi mankas sannan ya harbe wani jami'in diflomasiyyar Birtaniya saboda ya ƙi ƙara masa giyar. A dokokin Saudiya dai, haramun ne mutum ya sha giya, hakan zai iya ja a mai hukuncin ɗaurin gidan yari ko a masa bulala a bainar jama'a ko kuma a mayar da shi ƙasar su wadda ya fito idan ba ɗan Saudiya ba ne. Sai dai duka waɗannan sauye-sauye ana bullo da su ne a wasu birane na daban a cikin Saudiyar, amma babu Makka, babu Madina.